Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sheikh Lawal Triumph ya yi Allah isa kan kalaman da aka jiyo a wani bidiyo lokacin wucewar tawagar Sarki Sanusi na biyu a ƙofar gidan Aminu Ɗantata. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe, sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Lawal Abubakar Sha'ibu, wacce aka fi sani da Triumph, ya yi Allah ya isa kan kalaman da aka jiyo a wani bidiyo lokacin da 'yan bindiga ke harba bindigar sarki a lokacin wucewa a ƙofar gidan attajirin nan Alhaji Aminu Ɗantata. Malamin ya yi jawabi a huɗubarsa a ranar Juma'a. Triumph ya koka matuƙa kan lamarin, inda ya ce wannan tsantsar rashin tarbiyya ne.
Fi ni sani ba yadda za a yi wani ya zo daga wata ƙasa zai faɗi tarihin Kano bai faɗi gidan Alasawa ba, kuma musamman shi Alhaji Aminu Alasan Ɗantata, wanda Allah ya masa tsawon rai, ya masa arziki, ya masa albarka, al'umma ta amfana da rayuwarsa. Amma yau a ce wai a garin nan ake masa wannan tukuici na tsiya, wannan tukuici na sharri, wannan tukuici na rashin mutunci. Allah ya isan mu ga miyagun 'yan siyasar da suka haifar mana da wannan sharrin a ƙasar mu. Allah ya isan mu, Allah ya isan mu, Allah ya isan mu. Wallahi summa tallahi, ga mai hankali ba talaucin da muke ciki shine bala'i ba, rashin tarbiyya ya fi komai bala'i. Ƙaramin misali da zaka lura, duk ɗan da aka mutu aka bar masa kuɗi ko nawa ne, in ba a bar masa tarbiyya ba sai yayi tsiya a rayuwarsa. Amma ubanka ya mutu bai bar maka ko sulai biyar ba, in ya bar maka tarbiyya sai kayi arziki, sai an zo an ci arziki a ƙarƙashin ka. Amma da yawan mutane abin da ya fi ɗaukar hankalinsu abubuwa na zahiri na ganin ido, amma abu
A wani hannu kuma ku ji jagoran 'yan kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya kan harkokin ƙasashen waje a lokacin aikin hajji na 2025, Sanata Ali Ndume, ya buƙaci a mayar da tsarin bayar da tallafi batun aikin hajji a ƙasar domin rage tsadar kujera ga maniyyata. Ndume ya faɗi hakan ne a tattaunawarsa da sashen Hausa na BBC bayan kammala aikin hajji na 2025 a ƙasar Saudiya. Sanatan, wadda ya nuna gamsuwa kan tsarin da aka samar ga mahajjatan Najeriya a Saudiya, ya ce dama gwamnati ta shuɗe ita ce ta cire tallafi da ake bayarwa akan aikin hajji, saboda haka ya kamata a dawo da bayar da tallafin saboda aikin hajji ya yi tsada. Maniyyata a Najeriya 2025 sun biya kuɗin kujera tsakanin naira miliyan 8,300,000 zuwa naira miliyan 8,800,000 dangane da ɓangaren ƙasar da suke zama. Hakan ya ɗara abin da maniyyatan Najeriya suke biya akan kujeran hajji a bara na 2024, inda suke biyan fiye da naira miliyan 6 akan kujera. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.